Screening duk abin da ka sani na rayuwanka sai da aka tambaye mu, wato na rayuwarmu sai da aka tambaye mu, ko na takarda sai da muka nuna, in original ne sai mun kawo, ko na aiki sai ka nuna, na barin aikin sai ka nuna, duka. Don Allah da babu. Kuma duka forms ɗin da ake cikawa, wannan tambayan ita ma tana nan a ciki: "Have you ever been convicted for any dishonest?" To babu, insha Allah.
Alaikum salam. Na'am.
Da dama akan samu wato 'yan siyasa su yi jawabai masu daɗi ga kunnuwan mutane.
Na'am. Na'am.
Sai kuma a ƙarshe sai a ga akasin haka, ko kuma ma su yi abu mai kyau ɗin, amma don mutane ba su gani ba, a zo a ƙare wajen jifa su, ko kuma ba za su iya bin layi ba ko dawowa.
Na'am.
Shin idan lokacin da mutane suka yi bayani irin wannan ɗin, wani wato abu ne ya kamata idan suka yi na babu kyau, jifa za a yi ko kuma wani abu daban?
Na'am.
Sannan kuma wani forum ne su kuma za su buɗe don mutane su dinga zuwa suna faɗan matsalolin su in sun shirya wannan ɗin, domin su zama na kan cewa suna nan up to date da matsalolin mutane don su kare musu?
Na'am. Na'am. To, da yake mun yi magana a takaita, bari in takaita wadda na ga ta shafe ni daga ciki. Ita ce za su zo su yi maganganu, daga baya a samu saɓanin haka, ko kuma su cika maganganun, su aikata abubuwan da suka alkawuranta, amma kuma sai ya zama abin bai bayyana ba. Rashin bayyana sai ya ja a ringa jifan su. Jifan daidai ne? Jifan ba daidai ba ne. Jifa ba aiki ne na mutane masu mutunci ba. Idan ba su yi abin da yake daidai ba, akwai hanyoyin da za a bi waɗanda insha Allah ta'ala shi ne ya kamata. Amma a wannan tsarin ne zan ɗan shigo da magana cewa shi ya sa mu da mukan tsaya tsakanin ku da su, mukan so ko da an zaɓe su, su rinka daurewa, muna samu muna zama wasu abubuwa da za mu rinka tambayoyi a madadin mutane, ko muna samun bayani mu rinka samu. To amma in suka guje mu, to mu ɗin ne kuma za mu dawo cikin mutane, sai mu rinka maganganun da suke dawowa suna zargin cewa muna tunzura jama'a. To ai ya rage mana ne wannan hanyar kawai, tunda yanzu in na zo gidan shi zai saurare ni, in na zo zai saurare ni. To amma in ya ci sai ya ƙi saurare na, to sai in sake dawowa bakin microphone ɗin. To amma duk magana da zan faɗi kuma da yake mara daɗi ce, to a wurin shi sai ta zama tunzura jama'a. To ni kuma a wurina iya medium, iya hanyar da ta rage kenan da zan yi magana, wanda ƙarshen rashin maganar zai iya haifar da jama'a su kasa gane to ko shi ma dai ya je ya haɗe kai da su ne. Ko kun fahimta? Amma ba daidai ba ne don mutum ya ƙi cika alkawari ya zo wucewa a jefe shi, ba daidai ba ne. Amma kuma ba daidai ba ne shi kuma ya ƙi sauraron jama'a. To ɗaya tambayar da ta shafi ɓangaren su, zan so ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma ya ɗan bari in danƙa ta ga ɗan takarar mataimaki a kan cewa shin menene haƙiƙanin gaskiyar al'amari dangane da tambayar da malamin ne. Ina fatan kaji tambayar. Na'am.
Alhamdulillah. Wato wani strategy ne muke da shi da za mu riƙa interfacing da al'ummanmu a riƙa yi a cikin sha'anin shugabancinmu? Da ni da mai girma chairman mun hasashi wannan saboda ganin matsalolin da wasu daga cikin wakilanmu na jam'iyya da kuma sauran shugabanni suke facing. Mu a tunaninmu, duk wani shugaban da ya bari har sai an kira shi, to ya buɗe ƙofar matsala tsakanin shi da jama'a. Shugaban ya riƙa yin ƙoƙari inuwan shi ko ƙanshin shi ko physical presence ɗin shi ko wakilcin shi ko saƙon shi yana isa, yana zagayawa a cikin jama'a. Wato ya mujibance al'umma, tunda dai ai shugabancin ƙaramar hukuma za mu yi, kuma a cikin ƙaramar hukumar muke, kuma nan ne mahaifanmu, nan ne iyayenmu, nan ne 'yan uwanmu. To in har muka bari sai an kira mu, to wannan wayan ba za ta iya ɗaukan kiran da al'umman Zaria za su yi mana ba a rana ɗaya. Amma inda from time to time za mu riƙa jibantan Al'amura, wato mu riƙa kawai sai jama'an mutanen famfo su ga ciyaman ya shigo yana yawo. Abu uku zai faru: ko dai ya ga aikin da ya kamata ya yi bai yi ba, ko ya ga aikin da ya sa a yi ba a yi ba, ko kuma a gaya mashi aikin da bai san da shi ba bai kuma sa a yi ba. Wannan ba mu da wani strategy wanda ya wuce mu shiga cikin al'umma, wato mu daure mu riƙa mu'amala da al'umma ko da a sati ko a rana ko a wata ko a wata uku, a kwata da suke cewa, ko yaya ne jama'a su riƙa ganin muna ɗan maruri a ciki, mu ma muna zagayawa, zai rage kaifin wannan gap ɗin tsakaninmu da wanda ake bi. Za mu yi ƙoƙari akan haka in Allah yadda.
Ba kwa tsoron cewa shigo ku cikin jama'a za a dame ku da neman na ƙashin miya da na alayyaho da sauransu, madadin cewa gada kaza ta karye sai wani ya ce wallahi ni yau kwana 3 ban yi cefa ne ba? Ba ka tsoron haka?
Allah shiga wata mala. To ai illar rashin shigowan da illar rashin nuna ma wannan mai tambayan na ƙashin miya fa'idan shigowanka ya fi rashin shigowan naka. Wato illar rashin shigowan ya fi dauriyan da za ka yi don in baka shigo din ba shi ma.
Na'am, wato kenan dai za ku jure duk irin waɗannan tambayoyi. Na'am, ga wani can daga nesa. Na'am, na'am. Wa alaikum salam.
Sunana Abdulwahid Jami daga garin Kano. Tambayoyi na ga su kamar haka. Na farko, a matsayin ku na wakilan, ko za ku iya mana ɗan bayani ko a taƙaice ne akan function ɗin matsayi a ayyukan da kuke yi idan a matsayin ciyama ne? Menene aikin ciyama wanda za mu iya sa gaba nan gaba kun zo kun tabbata akan kujera, za mu iya sa ido mu ga lalle ana mana aiki? Tambaya ta biyu shine, shin akwai zama da kuke da jama'a irin haka wanda akwai malamai a ciki da sauransu kafin wannan lokaci da zaɓe kusanto, da ke nuna cewa lalle kun damu da al'amuranmu, ba sai wanda zai nuna cewa sai da zaɓe ya shigo ya matso sosai sannan kuka ba zaɓen kuka fi damuwa da shi ba akan mu, da ke nuna matsalolin kuka fi damu da shi ba zaɓe ba? Ko akwai taron zama da jama'a da kuke?
Eh, ya isa, ya isa. Wato tambayoyin guda biyu ne a taƙaice. Menene aikin shugaban ƙaramar hukuma? Misali, yanzu kamar ni tela, idan aka sace min keken ɗinki na, to ƙarfe 6 na asuba sai in zauna da carbina ina lazimi a ƙofar gidan shugaban ƙaramar hukuma, lallai sai ya sai min keken ɗinkin nan. In bai sai mini ba, zan je in tabi ta da kulli cewa ba a yi adalci ba. Shin idan matata tana da ciki, zan je in kai kuka ga shugaban ƙaramar hukuma a sai min rago? Misali, kuɗin makarantar yara da makamantan ire-iren waɗannan larurori namu. Ko kuma yana daga cikin ayyukan shugaban ƙaramar hukuma mu je mu rinka taruwa kullum ana dafo mana shinkafa da taliya muna ci? Misali, shine ayyukan ku, ko kuwa ayyukan ku shine ku saman mana da aikin yi ga matasa da ruwa, ku saman mana da harkar tsaro, sannan ku yi ƙoƙarin ya za a sulhunta tsakanin masu mulki da talakawa, ya za a gyara tituna, yaya makarantu, asibitoci da gwargwadon abubuwa irin haka. Sannan kafin wannan lokacin kuna zama da malamai suna ɗora ku akan abubuwa, ko dai yanzu ne kawai da kuka ga ta taho shine kuka yo shiga ta addini, kuka taho wurin malamai don su zo su ainihin wato yi muku wankan tsarki? To daga nan kuma shikenan, insha Allahu ta'ala sai yadda Allah ya yi. To tambaya ta farko shi ya buƙaci da zai yi a danƙa mishi. Ina ganin mai girma ɗan takarar mataimakin ciyaman, kai ya kamata ka amsa mana ta biyu ɗin. Shin ɗan takarar ciyaman, kai ya kamata ka ansa mana ta biyu ɗin dangane da cewa shin kafin wannan zaman kun zauna da malamai sun shawarce ku, ko kuwa dai yanzu ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice, ni a iyaka tsawon tasowar rayuwa na ban taɓa barin zama a gaban malami ba. Na yi zama a Lagos. A Lagos da na fara aiki, kowa ya san cewa kullum ina 1004 a nan nake karatu.
A gaban malamai nake na masallacin 1004. Na yi zama a Mina, in kowa ya san Malam Justice Sambo ya rasu, shine Grand Kadi na Mina, kuma malamin sunna ne babba. Ina ji mangariba, isha'i, har na gama shekaru na nan nake karatu. Na yi zama a Kaduna, na yi zama a Kaduna, akwai masallacin Alminan, Malam Tukur Adam. In ka tambaye shi gobe zai gaya maka, gashi zai gaya maka ni a nan nake mangariba da isha'i in zan kwana. Don kuma ina gida, ina da wanda muke tare a gidana ma yake zama da iyalai shi gabaki ɗaya muke. To iyaka rayuwata da na tashi duk kuma inda na je a nan rayuwata take karewa. Ba ilimi ke gare ni ba, amma ni mai son in zauna a ciki ne in saurari wa'azi in kuma ji kaset da yawa da sauransu da sauransu. Kuma koya, ina koya har yanzu, ina tsaya ga malam in koyi karatu in ji abubuwa. Assalamu alaikum.
To functions, wato menene aikin shugaban karamar hukuma da abokin tafiye shi?
Ɗaya daga cikin abin da ya sa na ba da ansa ɗazu na cewa za mu yi iya ƙoƙarinmu mu riƙa maruri a cikin jama'a, kuma za mu yi ƙoƙari mu daure ɗin, domin functions na local government administration, kamar yadda malam ya ce, ba shine bantaro da sisi ba. A wannan tsarin da muke ciki na ƙasar Najeriya wanda ake kira democratic capitalism, wato jari hujja, a shine aka ɗora economic system ɗinmu. To tsari ne wanda yake cewa tashi in taimake ka. Function ɗaya daga cikin functions in local government administration shine ya za a yi a tallafa ma al'amuran jama'a, ba a yi solving all their problems ba. As a mathematician, I was trained to solve problems. Ban taɓa shiga aji aka ce min negotiate around this problem, sai dai a ce solve this problem, solve this problem. Amma a administration ba za ka taɓa solving all the problems ba. Kai administrator, ka fitar da a inda doka ta baka dama, kuma a dokan nan misali akwai shi a cikin tsarin mulki, Local Government Administration Law. Menene tsarin da za ka yi ka tallafa ma al'amuran jama'a ta abin da ya shafi kiwon lafiya, ta abin da ya shafi tsarin ilimi, ta abin da ya shafi tattalin sana'o'i, ta abin da ya shafi a yanayin al'amuran jama'a, haka dai da sauransu. To idan waɗannan su ne awwalu ma ya jubbu na shugaba, to in Allah da mu za mu iya, wato za mu yi ƙoƙari mu tsare su a tsakanin abin da doka ta tanada. Sai dai kamar yadda zan ɗan nuna ma jama'a na shine, mai girma chairman, in Allah ya bamu da ni mai taimakon shi, a yanzu gwamnatin jiha ba ta fitar da sigar yadda za a gudanar da ƙaramar hukuma ba har sai bayan zaɓe. Saboda haka shi yasa ba ma yin alkawari ko wani abu a hasashe akan yanda za mu yi gudanar da, sai bayan zaɓe ne, domin gwamnati jiha ita ke da iko ta fitar da sigar yadda karamar hukuma za ta yi harkokin kuɗinta, yadda za ta yi manajin jama'anta, yadda za ta yi kaza, yadda za ta yi kaza. To amma akwai abin da doka ta tanada wanda yake dindindin. To in Allah yadda, mai girma chairman da ni za mu iya ƙoƙarin mu kiyaye wannan ne. Saura kuma abin da ya kama na personal, wani abu ne wanda inda hali da niyya da dama sai kai ma mutum, amma ba wai zauna haka kawai a ta abin nan ba, tashi in taimake ka da shi ne al'amari.
To abinda a ɗan saurara jama'a, abinda nake fahimta daga bayanan nan na shi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma shine, wato akwai matsala jama'a, akwai matsala. Wato abin da ya sa, kamar yadda ya amfani da wata kalma ta turanci, ni ina interfacing tsakaninku da su, ina fahimtar yaran ku ku talakawa, don nima shi ne. Sannan ina fahimtar yaran su su masu mulki, don gashi sun sa ni a tsakiya. Ina fata an gane. Yawwa, wato gaskiyar lamari tsakani da Allah, ban taɓa samun kalma da nake so ɗan siyasa ya faɗa in ji daɗinta a jama'a irin wannan ba. Ita ce a faɗa a jama'a gaskiya. Akwai matsala, shine maganganun da ya faɗi, amma shi bai faɗi wannan kalmar ba.
Na farko, ba a zo don a warware matsalolinku ba jama'a, hatta ga ayyukan da gwamnati ta yadda su za a yi. Don haka magana kuɗin alayyaho da kuɗin likafani da gyaran kaza da katanga ta rushe, wannan dama gaba ɗaya ba shi suka zo yi ba. Don haka duk wanda ya je gidan ɗan takara ko wanda ya ci zaɓe ko shugaban ƙaramar hukuma don katangar shi ta rushe a gyara, to ba wannan ne aka zo yi ba, sai in akwai wani shiri na musamman da gwamnati ta yi cewa saboda an samu ambaliya ga wasu kuɗi za a yi. Amma asali matsalolin ɗaiɗaikun jama'a, to waɗannan ba su ne suka zo yi ba. To kun ga matsalar da ke fahimtar talaka da mai mulki, shi mai mulki gani yake yi kowa buƙatar shi sai ta biya a ƙarƙashin mulkin wane, wato shi talaka. To idan matsalolin suka yi yawa shine sai tsallake sai rabu da ku. Ku yi kunuti, ku yi kunuti, shi ma yana yin nashi. Saboda haka sai dai a haɗa a tsakiya. Ina fata an gane. Don haka ina son duk wani mai saurare da dukkanin tsarkakakkiyar zuciya ya tsaya ya fahimta. Ko da sun ci zaɓe, akwai wannan matsalar, ba za a biya wa kowa buƙatar shi ba. Sannan hatta ga buƙatun da aka zayyana na samar da aikin yi, asibitoci, hanyoyi, ba za su samu duka ba. Ba za su samu duka ba. To matsalar da tafi waɗannan matsalolin ko ita ce yanzu ma ba a san yaya za a gudanar da abun ba. Ta iya yiwa gaba ɗaya in suka ci mulkin sai a fito da wani tsari na cewa gaba ɗayan kuɗi da za a aiko wa ƙaramar hukuma yana ƙarƙashin ofishin gwamna, kuma sai gwamna ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. A ƙididdige ƙididdigewar da ba abin da za su iya yin tasiri a kai, sai zama kawai ga su nan ne kana ganin su, an haɗa su da ku sun yi baƙin jini, amma ba su da wani iko, je kana yi ka ne. Ni tambayar da nake so in jeho muku gaba ɗaya, wanda nake fatan imma dukkaninku ko kuma ɗayanku ya abin nan. Ina son in ce gaskiya mun ji amsoshin mafi yawancin maganganun da kuka bayar, wanda yake ina ganin duk an koma kama ana ta yawo wuri guda ne. Wace hanya za ku bi ku kare ƙuri'un da waɗannan talakawa za su jefa muku kada a murɗe musu? Domin wannan tambayar ita ya kamata mu fara kawo ta tun da lokaci ya mana ishara. Saboda akwai wasu waɗanda yake su suna ganin ba su da buƙatar sai sun yi yawon kamfen, ba sai sun kawo kansu wurare irin wannan ba, saboda suna ganin suna da hanyoyi waɗanda za a shiga a fita a yi kaza a yi kaza. To shin ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke ganin babu yadda za a yi ta sullube musu, babu yadda za a yi su ne, wacce hanya ce idan su jama'a sun zaɓe ku, ko kuma za ku ainihin kare ƙuri'ar don ta tabbata abin da suka zaɓa? Na ɗaya kenan a ƙarƙashin wannan na'am. Garin kare waɗannan ƙuri'u da jama'a ke saka muku, ɗazu ciyaman ya yi magana, har yanzu a gidan prison na Kaduna, gidan yari na Kaduna, har yanzu akwai da yawa waɗanda an jefa su a kurkuku an manta da su sakamakon zaɓe. Me za ku yi alkawarin za ku yi wa irin waɗannan mutane? Idan aka yi zaɓe aka gama, so da dama sai a ji ku kun yi shiru, to sai ya zama su talakawan ake bari da matsaloli. To waɗannan ina ganin na daga cikin abubuwan da muke ɗan buƙatar bayani. Jama'a a yi haƙuri, kamar na datse maganganu masu yawa na tafi zuwa ga kan wannan domin zaɓen jibi ne. So da haka ina ganin ya kamata mu fara maganar zaɓe ɗin. Na haka wace hanya za ku bi ku kare musu ƙuri'unsu? Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watan mu dai yana ɗaya daga cikin wannan tambaya da tambayan ba a nan kaɗai tambayan ta tsaya ba. Duk mutumin da zai jefa ƙuri'a yana da wannan tambayan a cikin zuciyar shi. Saboda mutane suna cewa an yi so ɗaya, an yi so biyu, an yi abin da ake ta yi kenan.
To a gaskiya da farko muna ta ƙoƙari ne, kuma abin da muke ta yi mu samu gudunmawa a Ubangiji a cikin wannan al'amari, saboda mun tabbatar da cewa addu'a in Allah ya yarda ta fi ƙarfin duka waɗannan abubuwa da ake yi. To mun sa muna roƙon addu'a a wurin jama'a, a wurin kuma a ko'ina ma mukan ce ai mana addu'a, Allah ya kare mu daga irin wannan abu. Na biyu, akwai tsari da muka ajiye na cewa mu ƙoƙari mu samu mutanen ƙwarai wanda za su tsaya a wurin wannan akwati a collection center da kuma duk wani wuri da ya kamata. Muna ta ƙoƙari mu tabbatar da cewa mutanen ƙwarai muka sa, saboda a nan ma ana samun matsaloli da yawa da muka tabbatar. Akwai matsalolin da yake wannan sai dai ka bari, saboda kana magana da gwamnatin da yake za su iya zuwa su rubuta result ɗin a wani wuri daban ko kuna zaɓe a nan. To kaga duk ku gama zaɓen ku a nan wurin, suna iya zuwa sai announcing a can suka rubuta a zaune a wani wuri kawai sai announcing. Ana yin haka kuma gwamnatin PDP ne ana yin shi. To amma yanzu pressure ya yawa, mun tabbatar da mun sa musu pressure fiye da baka zato. Kuma shi gwamna da kan shi da mutane da suke gaya mana ya fito ya yi magana akan cewa yana gani duk wanda ya ci a bashi. Na ɗaya, yanayin Zaria, na yanayin yadda ƙasan take ma na rashin zaman lafiya, kuma sun ga abubuwan da ya faru a wancan lokacin da aka yi wannan zaɓe. To mun ƙoƙari kuma akwai waɗansu abubuwa da tsari ne da ba za su faɗo a fili ba, mun ba su tsakaninmu. Amma mataki na addu'a da na iyaka ƙoƙari a zahiri wanda za mu iya yi, muna nan muna bi da samun mutanen ƙwarai kuma wanda za su tsaya kusa da akwati su raka akwatin nan su tsare, sai an faɗa musu wannan ɗinsu, in an gama kuma da ƙarshe sai an faɗa musu ɗan takararsu. To irin haka dai wannan mataki yana nan, kuma da jami'an tsaro duka dai wasu abubuwan ba za su sun kai wani level da ba za mu iya zuwa mu faɗe su a nan ba. Amma dai duk matakin da za mu ɗauka da addu'a insha Allah yana nan a wuri, kuma muna roƙon jama'a su ma sa wannan al'amarin a cikin addu'o'insu, Allah zai ba mu mafita gabaki ɗaya.
To na saurari wani shiri a wata ƙaramar tashar rediyo ta FM da ke Kaduna. An ɗauko shugabar harkar zaɓe ta wani ɓangare ko ta jihar nan ce tana bayani, sai na ji tana magana akan cewa abin da ɗan takara kake faɗi na a kasa, a tsare, a raka, cewa ba doka ba ne, ya saba doka. In ka saka ƙuri'a ka matsa can, domin meye amfanin wakilin jam'iyya? Yanzu kai ma ka yi magana a samu amintacce. To in har akwai amintacce, to me zan tsaya in yi ni in na dangwala in tafi mana kawai, wannan amintacce wakilce ni. Baka ganin a kasa, a tsare, a raka ɗin nan shine yake kawo hatsaniya? Don haka sai suke ganin cewa wannan ya saba doka. To ban sani ba kafin mataimakin ɗan takara abin nan ko zai amsa.
Eto, bayani dai a nan ya fara ne da cewa jama'a su ne za su tsare ƙuri'ansu ta hanyar a kasa, a tsare, a raka, a jira, a faɗa daidai. Dokan ƙasa ta yadda. Dokan zaɓe na jihar Kaduna da 'yan majalisa suka yi ma kwaskwarima ita ce take ta wani shagube akan wannan abu. Amma mu mun ce duk inda doka ya karo da dokan ƙasa, to a bi dokan ƙasa. Dokan ƙasa ta baka 'yanci in ka jefa ƙuri'a peacefully, ba tashin hankali, ka tsallake can gefe ba tare da ka damu kowa ba, ka zauna ka jira lokacin da aka ce za a ƙirga, a ƙirga, a faɗa muku sakamakonku, wanda za su rubuta su rubuta, abin da aka faɗi kuma a manna shi a wurin. An yi wannan a zaɓen bara, dokan ƙasa ne ta ba da izini a yi zaɓuɓɓukan da suka kai su gwamnonin da sanatocin da 'yan majalisun da sauransu. To wannan shine daban? Ba shine daban ba.
Kira shine jama'a su ne za su taimaka wurin tsare ƙuri'ansu. In sun jefa peacefully, su jira a faɗi sakamako sannan su tafi. Amintattu su kuma su raka zuwa collation center, amma a akwati jama'a su jira. Kuma wasu daga cikin abubuwan da za mu iya yi na tsare ƙuri'un al'umma shine mu gaya ma al'umman wasu laggo da ake bi ake karya mana zaɓen namu, musamman a inda yake ana transferring ɗin result daga wannan zuwa wannan paper, daga wannan paper zuwa wancan, wato ma'ana daga akwati result sheet na akwati zuwa result sheet na ward, daga shi kuma zuwa result sheet na local government. Idan aka nuna ma jama'a, aka wayar musu da kai akan wannan, su sa ido akan yadda ake wannan transfer din, to shi ma zai iya taimakawa wurin rage kaifin wannan al'amarin. Duk abin da muke ƙoƙarin yi shine mu tabbatar da cewa an kare wannan abu by peaceful means, amma ku ne za ku taimaka wurin karewa. Da izinin Allah kuma wannan zaɓen in Allah da za a yi shi a kare kuma.
Ni abin da yake bani tsoro shine maganar da shi dan takarar ciyaman ya yi ishara ɗazu. An daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kun daɗe kuna faɗa mana irin wannan idan zaɓe ya zo, to amma kuma sai muke ganin har yanzu abin bai canza ba. A wannan zaɓen da yawancin jama'a wasu sun yaga katin zaɓen su cewa ba za su yi zaɓe ba, wasu sun yi fushi cewa ba za su yi ba. To har yanzu menene za ku faɗa wa jama'a wanda za su gamsu cewa wannan zaɓen ya sha bamban da zaɓuɓɓukan da aka yi? Me bambancin wannan zaɓen? Domin in ya zama misali zaɓen da yake na tarayya ne, an iya yin abin da aka yi ba ku yi wa talakawa komai ba, to balle kuma wannan zaɓen da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar. Allah ya sa an fahimci tambayar. Wato misali zaɓe ne wanda yake na shugaban ƙasa ko na sanatoci ko na makamantan haka, an yi abubuwan da aka yi, mutane sun ta kukan cewa an yi musu murɗiya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan magana ta wuce. To yanzu wannan da kake gani a ƙarƙashin gwamnatin jiha ne, wanda ita gwamnatin jiha tana ganin barazana ce ta sake kujerar Zaria da Sabon Gari ta subuce mata, domin in Zaria da Sabon Gari ta subuce mata wannan karan, to lallai wannan yana da alaƙa da irin gwamnatin da za ta kasantu a jihar Kaduna a 2015. Ina son ku gane wannan. Zaben ƙaramar hukuma da za a yi, to wane irin ɗan takara, wane irin cin zaɓe, wane ne zai zama, yana da alaƙa da zaɓen 2015. Ina son ku gane wannan ƙwarai da gaske. To amma abin da muke cewa, yaya za ku ba mu tabbacin wannan zaɓen ya sha bamban da wancan, wanda jama'a da suka yi fushi za mu ce jama'a ku dawo, waɗanda suka ce da ba za su saka ƙuri'a ba su ce yanzu za su saka saboda suna tunanin za ku iya yin wani abu a nan, za a samu bambanci. Kuma anya za ku iya? Jam'iyya ta shekara 13 tana mulkin ƙaramar hukuma ba canji, ku zo ku ce za ku yi kukan kura ku ƙwace saboda Allah jama'a. To a ƙarƙashin wannan duka ga tambaya ta ƙarshe. Wannan tambaya ita ce, jam'iyyar PDP ta yi zaɓe na primaries. A cikin zaɓenta na primaries, ni wannan a gidan rediyo na ji sun fito suna kacaniya, daga nan na ji sun ce wanda aka ɗauki tikiti aka ba a yanzu ba shine ya ci ba, murɗiya aka yi. To idan PDP ta yi murɗiya a cikin gida, anya anya ba za ta iya murɗiya a ƙasar waje ba?
Assalamu alaikum. Ina ji za ku yi da ni dai malam ya fara samu gumi. Malam ya fara samu gumi saboda tambayoyi iri-iri ga sunan. Tambayoyin sun fara ƙarfi da yawa. To, alhamdulillahi akwai fahimta tana da yawa akan al'amuran siyasa.
Akwai yadda malam zai fahimci wannan maganan murɗiya a cikin gida da mu kuma yadda za mu ɗauke ta. Don kama abin da na faɗa, akwai waɗansu abubuwa da ba sa faɗuwa directly, amma mu a wurinmu ya kawo mana wani ci gaba ne a wurinmu. Abin da ya faru ya ƙara kawo rabuwa tsakanin su jam'iyyan gabaki ɗaya. Watakila addu'a ce ta jama'a, don shi zalunci baya tasiri, dan ƙaramin lokaci yake da shi. Kuma abin da muka yi ta gani, wannan ƙuri'a da suka ɗauka, wanda suka yi suka ba wanda bai ba shi ba ne, kaga tsakaninsu yanzu mun samu mutane da yawa. Sati 3 da suka wuce mun je Wuciciri, mun anshi NPDP guda 350. Wannan mun yi shi, mutane da yawa sun ji shi a Nagarta, an riga an sa shi. Sun ce ba sa yi, su ake sawa su murɗa akwati, su jiyo mutane ciwo, su yi wane ne, sace da sauransu, amma ba abin da aka yi musu. A jam'iyyar PDP ta yi shekara 12 zuwa 14 tana mulki. Lokacin da suka anshi wannan mulki, sun yi wa mutane, suka kwaci mulki ma zan ce, saboda zaɓen yadda yake tafiya. Watan sun yi alkawarin tsaro, kuma kowa a nan zai tabbatar da cewa shekara 10 da suka wuce, 13, ba mu da bom a nan arewa. Amma a yanzu an yi kace-kace da Maiduguri da bombs, an tsallako an zo Yobe, an yi kace-kace da Yobe, an tsallako an zo Kano inda kasuwanci yake wannan, ai haka bom da haka yake tashi a Kano. Mu a nan ma gashi yanzu inda ba ma ji da sai a zo kusa da kai sai a sa bom. Da ba tsaro. Duk inda ka tafi yanzu a cikin gari za ga road block, wurare da yawa an fito da sojoji da 'yan sanda da suwaye, duk gasu na ta road block iri-iri. Ba maganin tsaro yanzu. Dan salon ma da aka ɗauka kana haka nan sai ga an ji da bindiga an bindige mutum. To kaga ba tsaro, ba wutan lantarki, kowa ya tabbatar da wannan abu. Ba maganan aikin yi na matasa, abu ya kai intaha. Mutane ne lokaci da yayi da suke bukatan canji. Su da kansu yanzu sun je sun zauna suna ta yiwuwan yadda za su murɗa zaɓen, amma mutane da yawa sun je sun same su sun gaya musu gaskiya. El Rufa'i satin da ya wuce ya je da shi da gwamna suka zauna, kuma ya yi interview a Nagarta, kowa ya ji. Ya gaya mishi cewa idan ka ce za ka murɗa zaɓe a wani wuri a yanzu, to za ka jawo fitinan da baka taɓa samun ta ba. Kuma mun samu bayani yana cewa shi wanda ya ci a bashi. A sarakunan mu ma da muke samun labari, su kansu sun ce sun gaji da irin wannan fitina da abin da ke faruwa. Saboda haka suna so a tsaya wanda ya ci a bashi kayan shi kawai, saboda sun san cewa sun murɗe ba a samu zaman lafiya ba. Kuma jama'a yanzu ba su security ba, ba tsaro, ba aikin yi, ba abu kaza, ga shi bindige mutane ke a ko'ina, ba abu kaza. Saboda haka idan aka ƙara wani abu irin haka, zaman zai musu wahala. Saboda haka kowa ya je ya same su akan wannan magana. Saboda haka a wannan muna kyautata zaton cewa da izinin Allah magana in dai mutane za su tsaya su tsari a raka din, kuma ba za a ce an gaji da neman makai yanci ba, ba don komai ba, saboda idan kuka bar PDP ta ci gaba da gwamnati, to kuna wa PDP kama abin da malam ya faɗa, kuna aje musu sabon wannan ne a 2015 su ci gaba da mulkin su. To dole ne mu fito iyaka ƙarfinmu da kuma addu'o'i mu yaƙi wannan zaluncin da ke faruwa a cikin jama'a. To abin da ya sa kenan mu muka shige gaban da izinin Allah muke ta ƙoƙarin da ku kuma gabaki ɗaya za a haɗu gabaki ɗaya a yi.
To a na.
Wato ina so in jawo hankalin al'umma ne cewa wannan al'amarin fa mai yiwuwa zai yiwu da izinin Allah, don ya taɓa yiwuwa, muna da tarihi a baya. Duk ƙarfin gwamnatin PDP na shekaru 12 a Nasarawa State, yau CPC ke mulki a Nasarawa, da gwamnatin jiha da sojojin da 'yan sandan da kowa da kowa.
An yi haka a Kano, jam'iyyar adawa ta ANPP ta karɓi gwamnati a hannun gwamnatin PDP. An yi haka a Bauchi, jam'iyyar ANPP ta karɓi gwamnati a hannun gwamnatin PDP bayan shekaru 8. To ba wai ba ne idan jam'iyyar CPC Allah ya sa ta karɓi gwamnati a hannun azalumar gwamnatin PDP ta shekaru 13 a Zaria ko Sabon Gari ko wani wuri, jama'a su kaddara shi a zuciya cewa wannan abin zai yiwu da izinin Allah da kuma jajircewansu insha
Duk da dai an faɗi cewa da izinin Allah, amma mu muna ganin kuna fata shuka ne a idan makwarwa, don nan ƙaramar hukuma ta masu gari ce. Kuna ganin masu gari za su bari ƙaramar hukumar su 'yan adawa su karɓe, suna can sama ƙololuwa, saman bakwai, sama ta ɗaya ta jiƙe? Anya.
To ai to mu dai muna neman ƙaramin hukuma a wurin Allah ne, kuma shine ke ba da mulkin nan. Mu a sanin mu kenan abin da su malam suka koya mana, kuma tunaninmu ya tsaya akan haka insha Allah. Ko muna tabbatar da cewa da izinin Allah za a karɓi wannan abu saboda
To ni wani abu ya ɗan tsorata ni shekaran jiya ne ma. Abin ya ba ni tsoro saboda ina bibiyar gidajen rediyoyi ɗaya bayan ɗaya, sai na ji cewa ɗaya daga cikin 'yan majalisunku da ya jawo aka yi muku hanya, an zo ƙaddamar da hanya, sai na ji su mutanen jam'iyyar PDP suna cewa to duk da dai shi ya kawo aka yi wannan hanya, to kafa shi ɗaya tana cikin PDP, ɗaya kuma tana CPC. Ban sani ba ko wasu sun ji wannan kalma. To shine nake ganin ku kaddara jama'a sun zaɓe ku, idan muka ji kun yi shuru ba wani cece ku ce tsakaninku da gwamnatin jiha, kuma ba a karɓi kafa ku ta dama tana can banan ta hagu kuma ana ƙoƙarin ciccida ta.
Afwan. Jama'a, assalamu alaikum. Actually, shugabanci ƙarƙashin jam'iyyar adawa ba cece ku ce ba ne kawai, ba a nan ta tsaya ba. Mun ga inda shugabanci a jam'iyyar adawa ta yi tasiri a Kaduna State da Kano State lokacin PRP kawai. A cikin jihohi 19, PRP tana da jihar Kaduna ne da Kano kurum. Kafin a yi cece ku can, PRP ta fito da wasu ƙudurori da wasu manufofanta da ta aiwatar cikin watanni 3 da hawanta mulki. Ta cire haraji, ta cire jangali, ta cire hulan kwano, ta cire kuɗin makarantar firamare da na sakandare, ta yi abubuwa guda 14 nan take, ba cas ba as. Mu ga inda muka nufa, domin shine matsalolin al'ummanmu, kuma sai da duka jihohin ƙasar nan suka ɗauka gaba ɗaya, kuma har yau ba a dawo da hulan kwano ba, har yau ba a dawo da jangali ko haraji ba. Misali shine da kwa ji shiru amma kuma ku ga aiki na gudana. Shine ai ba wai jam'iyyar adawa mu je mu yi ta faɗa ne da jam'iyyar gwamnati ko mu yi ta zage-zage shine ku zai zama kwantar muku da hankali ba. A'a, me muke yi a game da taimaka ko tallafa ma solving din problems ɗin al'umma shine focus ɗinmu insha Allah.
To wato ina ganin 'yan uwan aikinmu 'yan jaridu suna da gyara da ya kamata su yi wa kalmar nan ta adawa kenan da suke fassara, don ita kalmar adawa to kamata ya duk inda aka haɗu a buga. To kai kuma kana cewa in muka ji shuru muka ga aiki, to mu kuma muka ga shuru za mu ce to kun bi ne. Wannan aiki salala ne ake yi don kawai cin hanci ne ake, an karɓe ku ne, to ba adawa kenan. Mu ca muke za a nuna ku a talabijin kuna dambe, to lallai adawa ta yi kyau, ko ba aiki sai mu ce kuna aiki tun da kuna. To amma yanzu mun fahimci adawar ashe ta fatar baki ce adawa, amma dai mu dai mu gani a ƙasa. Ni wata tambaya da ta rage da wani ta'aliki da zan yi ita ce alaƙar ku da 'yan takara waɗanda muka zaɓa a nan, ba mu sake jin su ba, ba mu sake ganin su. Me alaƙa ku da su? Ko kuma irin su ne? Shine kada ya alaƙa ku da su TJ da su 'yan takararmu da waɗanda da soja.
To ya bismillahir rahmanir rahim. Watan Hello? Watan alaƙar mu da su TJ da soja. Hello? Watan to tunda nan ina so in ɗan yi wani ɗan ƙaramin jawabi kafin in faɗa muku wannan. Watan muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu. Na ɗaya, fatinmu guda ɗaya. Na biyu kuma, wasu al'amura da muke yi, mutanen da suke cikin fati ɗin CPC yawanci zaka ga haka ne, su ma mutanen su ne. To wani abu da kullum muke ƙoƙari mu wayar da kan jama'a su gane, akwai bambanci tsakanin ita ƙaramar hukuma ta local government da ɗan majalisa. Shi ɗan majalisa aikin shi yin dokoki ne, shi kuma chairman na local government shi ne yake da budget. Gwamnati ce, gwamnati guda uku ne: akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jiha, akwai gwamnati kuma ta ƙaramar hukuma. Guda uku ne, three tiers of government kenan. To yawanci jama'a suna sa ran ɗan majalisa ya yi musu abu kaza, ya yi musu abu kaza, ya yi musu abu kaza, wanda yake waɗansu ba aikin ɗan majalisa ba ne, aikin local government ne. Abin da ya sa ita misali gwamnatin PDP take ta so ta ba da riƙon ƙwarya, in ta san ba za ta ci zaɓe ba, ta bayarwa, ba don komai ba saboda wannan kuɗi da ake allocate, da ake ba ƙaramar hukuma kowane ƙarshen wata. Wannan kuɗi su ne wanda ake ayyuka kamar su samar da aiki, aikin gona da sauransu sauransu. Akwai budget wanda ke duk ƙarshen wata ana ɗan bada, ana turo wannan kuɗi. To shi sa su kuma wannan kuɗin suke haɗawa ga baki ɗaya su je su yi harkokin gabansu da su. Shi sa ba sa son a yi zaɓen ƙaramar hukuma. To yawanci jama'a za ka ga sun fi ganin cewa sun zaɓe ka ɗan majalisa, to kai ne za ka samu ma duka matasa aiki, kai ne za ka yi musu duka titunansu. Wannan za ka je wurinsu a kamfen su ce maka, ya kake da wane ya zo, ya kamata ya zo gina mana abu kaza, bai zo ya mana ba. To waɗansu mukan gaya musu yawanci aikin local government ne. Su dai akwai inda suke ɗan samun dama ta alfarma su yi wuri ɗaya biyu, amma su dokoki suke yi. To alaƙar mu ta fati guda ɗaya tana nan, mu yan fati ɗaya ne, kuma mun nemi goyon bayan dukansu, kuma duka muna da goyon baya tare da su a cikin wannan tafiya.
To Allah ya saka da alheri. Daga ƙarshe, jama'a da sun yi fushi. Gaskiya da jama'a sun ce sam, gwamma ma su koma su zaɓi PDP, in ya so bom ɗin ya tashi da kowa. Tun da shugaban tsaro dama na Najeriya ya ce ita PDP ita ta kawo bom, ita ta kawo hayaniya. Haka Azazi ya faɗi, magana tana nan akan YouTube. Azazi, shugaban tsaro na Najeriya na da, ai saboda wannan jawabin ne ma suka cire shi, shi yasa tashar Channels News ta Lagos sai ta bar abin akan intanet. Kana zuwa yanzu in kasa zaka gan shi da hoton shi da komai yana magana, zaka iya kwafiya akan intanet. Ya ce shi yana ganin abin da ya haifar da rashin tsaro, yau bom ya tashi nan, gobe bom ya tashi can, shine cijewar cewa wane da ke kan mulki ba zai taɓa yiwa ya sauka ba. Jam'iyya kaza ko a mutu ko a yi rai, sannan kuma duk wanda suka yanke shawara dole shine, dole shine. Ya yi waɗannan maganganu, an sa kamar minti 6 suna na akan intanet an basu. To da mu da ke yawo cikin gari muna shiga burtu, sai muka ji talaka suna cewa to tun da da sun zaɓi CPC sun nemi canji, canji bai yiwu ba. To don haka yanzu bom ya riga ya zama gidan kowa. Za su ci gaba da zaɓen PDP, in ya so bom tun yana tashi a anguwanni, yanzu kowane gida ma ya rinka tashi. To amma ban sani ba jama'a, kuna nan akan wannan magana ko kuwa? Mana PDP za ku zaɓa ko CPC? To canjin naji ba irin wancan ba. Wancan karan naji in ne magana nan sai in ji an ce canji, canji. To amma yanzu naji da 'yan ƙaramin murya kuke faɗi, yaya dai? Shin canjin ko kuwa dai kuna nan?
Muryar nan bata kai ta 2011 ba har yanzu. Ina tsammani shugaban ƙaramar hukuma, ɗan takara da mataimaki, wasu jama'a a nan kamar za su ainihin ido marifa. To amma dai ala ayyi halin, yanzu dai kun ji daga gare su, kun tambayoyi sun amsa, ni ma na ɗan samu shigar da nawa tambayoyi a madadin jama'a. Abinda muke fata, Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda zai zama kasantuwar shi shugaban ƙaramar hukumar Zaria da Sabon Gari da ƙananan hukumomin jihar Kaduna shine alheri ga mutanen wannan yanki namu, Allah ya bashi. Wanda duk zai zama akasin haka kuma, to Allah ya musanya mana da abin da zai zama shine alheri. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya share wa al'umma hawaye ta ainihin wato kunci da tsanani da suke ciki ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi sani wadda ta fi dacewa. A mu muna godiya ta musamman gare ku domin mun jefa ƙalubale cewa wannan wuri namu abu da yake kowace jam'iyya za ta iya zuwa. Kuma alhamdulillah ku gashi kun amsa. Ba mu sani ba a wurin nan akwai wakilin wata jam'iyya ko wata jam'iyya wadda suna da wata magana, ko kuwa mutanen CPC sun yi magana, magana su ta ƙare kenan. Ma'ana wakilin wata jam'iyya ne? Na? Na'am. Wa alaikum salam wa
Ana iya haƙuri da yake na zo latti.
Na'am.
To ina da tambayoyi kamar guda uku.
Na'am.
Na ɗaya shine akan adawa da aka ci ba na baki ba, na aiki.
Na'am. Na'am.
Adawa na aiki yana da kyau, amma na baki ma na da kyau saboda yana sanar da mu abin da ake ciki. Bayan da za a yi shi zai leading ɗina da tambaya na biyu.
Na'am.
Shin me za su yi a kan yanda state government yanzu sukan saki kuɗi su zo su ce ciyaman ga naka miliyan kamar a ce 20, sauran su kwashe? Kaga in suka je suka yi faɗa da gwamna ba mu sani ba. Dole su gaya mana ga abin da aka yi. Federal allocation sun ba mu miliyan 100, amma an ba mu 20. Mu kuma ba mu yadda ba. To kaga ta nan ko yanzu a Nasarawa abin da ke faruwa kenan. In ya ce kaza, 'yan house suka ce za su yi petition, sai jama'a su zo su ce ba su yadda ba. To kaga dole sai an yi da bakin. Wannan kenan. Saboda haka tambayar na biyu shine hakikanin wannan. Me za su yi akan wannan yadda ake federal allocation da ake kawowa, sai ka ga an duk federal allocation sai na buga shi na yi printing na aji. Amma har yanzu ban taɓa ganin an mana aiki da wannan ba. In na tambaya sai a ce mana ai an zabtare ne, sai a kira su meeting a Kaduna. Sai a ce an ba ku kaza da za ku biya salaries ga ɗan miliyan kaza, sauran sai a riƙe can. To me za su yi akan wannan? Wannan kenan. Sai na ƙarshe shine ina son yadda suka zo suka nemi suka faɗi suna son a zaɓe su, ran da suka ci su zo su tara jama'a nan su gaya musu mun gode, mu kuma mun muku alkawari za mu kaza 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 kaza. Idan muka ga an wata biyu uku ba a yi ba, to za mu fara tambaya me yasa muka ga kaza, me yasa muka ga kaza. In za su iya dawowa ne su ce mana abin da yasa ba mu kaza ba saboda kaza ne, to kaga yayi.
To duk da yake tambayar da muka jefa da damar da muka bayar ita ce ko akwai wakilan wasu jam'iyyu a nan, to amma bawan Allah da ya gama magana ya gabatar da tambayoyi waɗanda yake suna da matuƙar ma'ana. Tambaya zan ɗan maimaita ne saboda waɗanda ke nesa wasu ba su ji batun da ya yi nisa da microphone ɗin abin magana. Akan ware kuɗi daga gwamnatin jiha a ce an turo ƙaramar hukuma kaza na za a yi aiki kamar miliyan 100, amma sai a kira shugaban ƙaramar hukuma Kaduna, sai zo sai a ware miliyan 30 sai a bashi a ce to ga miliyan 30 ku je ku biya albashi, ko kuma saura ku ɗan zuba kawai ku manta da jama'a. To in haka ta faru, Wane mataki za ku ɗauka? To shine sai tambayar shi ta farko ta zo kenan. Shin adawan nan za ku ci gaba da yin ta a mummuke ne a shuru sai dai a ga aiki, ko kuwa? Shi abin da mai jawabi yake cewa, adawa tana da matuƙar muhimmanci a rinka jinta da fatar baki ko da aiki na gudana. To sa'an nan yana roƙon idan Allah ya ba ku nasara, kamar yadda kuka zo nan kuka tara jama'a, ku zo ku yi wa jama'a godiya, sannan ku sake ɗaukar wa jama'a alƙawura game da abubuwan da kuka san za ku iya, yadda in jama'a sun ji shiru sai su sake dawowa su tuntuɓe ku. To sai dai ni bari in ɗan yi wani tsokaci a nan. So da dama in an ga shiru jama'a sukan dawo gurina, sai su ce, to malam, kai ka san mutanen nan. To matsalar nima kuma da an kwana biyu sai su canza waya. Shikenan, suka canza waya, shikenan an saka ni cikin abin nan, ba zan iya. Yanzu kaga ba ni da lambar wani da zan iya kiran shi duka. Amma lokacin da 'yan takara suka tsaya jama'a, tun daga na jiha, gwamnoni na dukkan jam'iyyun jama'a, da 'yan majalisu da duka, kowanne ina da lambar shi, amma yanzu duka lambobin ba sa tafiya, duk an rufe su, kuma ba a bani wasu ba. An fahimta jama'a? To abin da nake cewa, in kuka ga shuru, in kuka zo kuka tambaye ni, in ina da lambar su zan buga, in ban da lambar su to shikenan, ni ma zan ce da ni da ku duk an saka mu a kwandon shara. Ina fata an gane, ba ma fatan haka. Na'am. Na'am.
Statement ne guda ɗaya. Na'am. Chairman zai ansa wannan question insha Allah. Da farko, duk abin da aka faɗa, duk abin da mai tambaya tambaya gaskiya ne. Akwai constitutional defect a ƙasar nan, kuma ya faru ne a 2000. Akwai matsala a kundin tsarin mulki, ya faru ne a 2002, a lokacin da aka fara yin zaɓen ƙananan hukumomi a December 1998, lokacin ana operating 1999 constitution. To ba haka ake gudanar da ƙananan hukumomi ba. Abin da aka ayyana musu, aka tsaga musu daga gwamnatin tarayya, haka take zuwa musu, ba a rage ko kwabo. Amma a shekarar 2002, 'yan majalisu a cikin nasu hikiman a lokacin suka yi gyara, wato suka yi kwaskwarima a kan kundin tsarin mulkin, suka ƙirƙiro wannan abin da ake ce ma joint account, wato account ɗin haɗin gwiwa tsakanin jiha da ƙaramar hukuma, wanda shine ya haifar da wannan tarnaƙin da mu ake tambayan mu ya za mu yi maganin shi. Wannan tarnaƙi ne da yake cikin tsarin mulki. A yanzu sai dai jama'a su fara taimakawa wurin kiran 'yan majalisu da su je su gyara wannan kundin tsarin mulki, su dawo ma ƙananan hukumomi da tsayuwansu akan kafafuwansu. Mu ma za mu iya taimakawa wurin wannan a matsayin adawa. Amma ni kira na kafin mai girma chairman ya ansa wannan tambayan shine, ai mu a nan Zaria misali ko Sabon Gari, ba mu taɓa ɗanɗana gwamnatin ƙaramar hukuma ta adawa ba, ba mu ma santa ba. Mu wakilci kawai muke ɗanɗanawa. Mun ɗanɗana wakilcin jiha, wani ya shafe mu, wani ya ƙona mu. Mun ɗanɗana wakilcin tarayya, mun ɗanɗana wakilcin sanata. Amma ba mu taɓa ɗanɗana gwamnatin ƙaramar hukuma ta adawa ba, sai dai bana in Allah ya yarda. To in an ɗanɗana, a nan ne za a fahimci adawar ko ta baki ko ta aiki, in Allah ya yarda.
Allah ya kyauta. Ni da ɗan takara ne jama'a, ni ba zan yi muku alkawarin komai ba, saboda ina ga ɓarnar ta kai ɓarna yadda in na shiga ba zan iya tsinana komai ba, sai dai in yi alkawarin tsai da ɓarnar a inda na same ta. To ni ina ganin a philosophy, wato a wurin masu ilimi da hikima, to wannan ma rage barna, wato wannan ma ci gaba ne. Wato idan sata ce to a daina, idan murɗiya ce a daina. To ko da ba za a yi wani abu ban aka tsaida barnar, to daga bayan barnar ta tsaya sannan sai a fara shawarar menene za a yi. Misali, kana tafiya ne sai kaga motarka tana hayaki, Kaga yanzu ba hayakin za ka yi ƙoƙarin kashewa ba, tsayawa za ka yi ƙoƙarin yi. In hayaki ya kasu, madalla, in bai kasu ba ka gudu. Amma kaga tsayawa ita ce matakin farko. Saboda haka ni ina ganin yanayin ƙasar Najeriya ta kai yadda ina ba da shawara. Ko da ike bawan Allah can ya ba da shawarar in an ci a zo a yi godiya sannan a yi alƙawura. To ni zan so in Allah ya tabbatar muku da wannan matsayin, kafin ku yi alkawari ku bari ku shiga tukuna ku ga irin yadda al'amarin yake. Musamman na ji ana cewa shekara 2 za ku yi. Kaga tazarar takaitacciya ce, shekara 2 za ku yi, ba shekara 4 ba. To shi yasa sai nake ganin tafiyar kamar tafiyar jirgin sama ce. Ka san jirgin saman zai tafiya da nisa shine yake yin kololuwa. Idan kuwa nan da Kaduna zai tafi, to sai gan shi kusa-kusa. Shine sai ka ji yara suna cewa yana shawagi. To kamar shawagi nake ganin za ku je ku yi abin ba abin nan. Haka ina ji muku tsoron kar ku ɗaukau kanku alƙawura masu nauyi, musamman ka bayyana cewa lokacin da za a rantsar da ku shine lokacin da za a faɗi yaya ma tsarin zai kasance. Wanda abin da nake tsoron muku shine na daga cikin abin da za a nuna muku na adawa in haka ta faru, za a ƙirƙiro wasu tsare-tsare waɗanda za su wahalar da ku, waɗanda za su hana ku kaiwa ga nasara, domin a nuna cewa gwamma jiya da yau. Ko an fahimta jama'a? Ba ma fatan Allah ya nuna mana duk wani al'amari. Muna dawowa kan addu'ar mu ta farko akan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan mana abin da yake shine alheri. Da yawa nakan gaya wa hatta wani mai sarauta da 'yan boko da 'yan siyasa, in mun zauna ina gaya musu cewa alhamdulillah, ina alfahari da iyayena mutanen ƙaramar hukumar Zaria da Sabon Gari. Mutane ne masu biyayya, mutane ne masu son zaman lafiya. Amma meye suka yi a tsawon shekarun nan ba a kyautata musu ba? Domin daga cikin wurare mafi zaman lafiya a garin nan, ai a ƙasar nan, shine Zaria da Sabon Gari. Hatta wannan hayaniyar da kuka ji ane ƙarya ne, ana so ne kawai a ƙirƙiro wani abu, amma babu abin. Shi yasa an yi an yi a nuna ba lafiyan, amma kaga da yake lafiyan ne. Duk inda zaka samu mutumin ƙasar Zaria, ba wai a nan Zaria ba, zaka same shi mai son zaman lafiya ne. Na lamunce maka wannan a ko'ina. Ba inda za a je a samu mutumin ƙasar Zaria, ko malami ko jahili ko ɗan boko, kowane iri. Tsakani da Allah ina faɗin wannan da dukkanin farar zuciya, ba dan ni ɗan Zaria ba ne. Alhamdulillah, amma ina godiya ga Allah, domin kima ce ka tashi cikin mutane irin waɗannan masu son lumana. Naka ina kira ga duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya danƙa mishi mulkin waɗannan al'umma masu son alheri da farar zuciya da son zaman lafiya, ya ji tsoron Allah ya kyautata musu, domin ba su yi abin da suka cancanci irin wannan halin da aka yi musu ba. Muna fama da matsaloli iri-iri. Allah ya albarkace mu da matasa. Idan gobe ka shiga cikin Zaria ka kewaya ta da tebur guda, kafin ka fito za ka cika ta da matasa. Amma kowanne yana neman me zai yi. Idan da za ka shiga cikin Sabon Gari za ka ga marmara, anguwanni ne, tsugugi da sauransu, za ka ga babu titina. To sa'an nan ku dubi irin yadda Zaria take neman ta zama. Ma'ana yanzu ɗin nan da muke zaune nan a halin tsoro muke. Tsoron da nake gabatarwa shine yanzu mutane sun zo wurin nan da nufin cewa za a yi sallah magariba ne kawai a tafi. Yanzu gashi ƙarfe 9. Yanzu duk wani mai mashin bai san wani hali zai samu kanshi ba. Za a ƙwace mashin din yau? Zai kwana a ɗaure? To kun ga duk suna daga cikin tashin tashina wadda yake dukkanmu da aka haife mu a Zaria mun tashi mun ga iyayenmu da malamanmu da sarakunanmu kaf ɗinsu mutane ne masu son zaman lafiya. To ba mu san wannan abun daga ina yake ba. Kuma har yau wani abun mamaki, ba iya samun mutum ɗaya, mutum ɗaya a ƙasa gaba ɗaya ɗan Zaria, ko kuma mutum ɗaya a nan Zaria wanda aka same shi da hannu a irin wannan tashin tashina ba har yau. To amma kun ga an zo ana so a dagwalgwala mana garinmu. Ina son ku 'yan takararmu ku sani wannan fana daga cikin ƙalubalen. Ku bar garinmu ya zauna lafiya.
Bukatunku na siyasa kar su sa ku haifan mana da tashin tashina wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu kun ga ɗan buge-bugen bom da aka yi kwanaki.